Lauyoyin gwamnatin Congo sun ce 'yan tawayen da aka kama a gabashin Afirka ta Kudu na atisayen tumɓuke shugaban Congo ne Kabila. A Mali, masu sana'ar su na komawa bakin aiki bayan da aka kori 'yan bindiga daga garin Mopti. Mahaƙa zinare a Uganda na daɗewa suna aiki a cikin mawuyacin hali. A Najeriya, ma'aikata na ɓaɓɓalle tsofaffin jiragen saman kamfanin da ba sa aiki a halin yanzu. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafar Burkina Faso da Najeriya na murnar nasarar da ƙungiyoyin nasu suka samu a wasannin kusa da ƙarshe a gasar kofin nahiyar Afirka.